Masu sauraro, barkanmu da warhaka. A cikin shirin za ku ji cewa masu shiga tsakani daga Iran da Amurka na halara a Roma domin fara zagaye na biyu na tattauna shirin nukiliya na Tehran. Ministan harkokin wajen Pakistan zai isa birnin Kabul bayan kurar dubun dubatar bakin haure daga Afghanistan da gwamnati ta yi a Islamabad. Babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya PDP ta mayar da martani ga kalaman ɗaya daga cikin 'ya'yanta Nyesom Wike cewa jam'iyyar bata shirya wa zaɓen 2027 ba.
Muna shiri namijin shiri na yadda za mu ga mun kwaci mulki a hannun 'yan bani na iya ɗin nan domin kawo ma jama'a waraka. Mu damu da abin da ake yi ba, muna nan muna jira, kuma ba a gane maci tuwo sai in miya ya ƙare.
Jami'an kiwon lafiya sun yi ƙarin haske kan girman matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki ga ƙananan yara a jihar Katsina.
Ranar Litinin muna ganin har su kai 300 ma. Har 400 ma mun gani. Ranar Talata za mu iya ganin kamar 200 haka da wani abu. Ya danganta da yanayin ranakun da muke aiki.
Yanzu kuma ga labaran duniya tare da ni Nabeela Muktar Uba. Iran da Amurka za su shiga zagaye na biyu na tattauna batun takaita shirin nukiliyar Tehran a yau Asabar. Masu shiga tsakani za su haɗu a birnin Roma bayan zagayen farko na tattaunawar da aka yi a makon a Oman. Ministan harkokin wajen Iran ya ce za a iya cimma yarjejeniya idan har Amurka ba ta gabatar da wasu bukatu da ba za su yiwu ba. Shugaba Trump ya sha yin barazanar yin amfani da ƙarfin soji idan Iran ta ki amincewa da wata yarjejeniya. Ana samun bayanan da suka ci karo da juna game da abubuwan da Washington za ta amincewa. Tehran ta yi bayani karar cewa ba za ta taɓa yadda da batun rushe shirinta na nukiliya baki ɗaya ba. Ministan harkokin wajen Pakistan zai tattauna da manyan jami'an ƙungiyar Taliban a Afghanistan yau Asabar bayan da Islamabad ta kori batar Afghanistan. Pakistan ta da shirin mutum takwas da aka soke ta kaso ta izinin zama a ƙasar. Ƙasashen biyu ta yi tsami bayan jerin munan mami wasu ƙungiyoyi da ke da alaƙa da Taliban suka kai Pakistan. Hukumar kula da ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka cewa fiye da mutanen da aka kora daga ƙasar yara ne, har da 'yan mata da Taliban za ta hana su shiga karatu. Shugaba Donald Trump ya yi gargaɗin cewa Amurka za ta janye da ƙoƙarin samar da zaman lafiya in har Rasha Ukraine ba su nuna alamun cewa lalle da gaske suke wajen kawo ƙarshen ci ba yi bayani kan wani ba.
For us, regular people, we see the same.
'Yar Kharkiv a Ukraine kenan take cewa mu al'ummar ƙasa muna ganin abu guda na faruwa, amma ganin wani sauyi. Da yan jarida a fadar White House musamman ko shugaba Vladimir Putin yana jan kafa a yunkurin da baki ya ce bana tana kafin sa kakarar mulki a watan Trump ya kawo ƙarshen yaƙin cikin yini guda. A ranar Alhamis da ta gabata ne sakataren wajen Amurka Marco Rubio ya gabatar da shawarwarin samar da zaman lafiya ga Ukraine da ƙawayenta na Turai, har ma da jami'an Rasha. Labaran na zuwa ne da nan BC. Tsohon shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Joseph Kabila ya koma ƙasar inda ya sauka a birnin Goma ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen M23 bayan shafe kusan watanni 18 baya ƙasar.
Not that much has been heard of him until quite recently.
A cewar wakilin BBC, ba ji ɗuriyar Kabila ba har sai a baya-bayan da shugaba Tshisekedi ya fara zargin sa da kitsa makarkashiya tare da Rwanda. Mr. Kabila ya ce yana son samar da maslaha ga matsalar tsaro da ke ƙara taɓarɓarewa a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Tun farko jami'ai sun ƙwace da dama sauran kayayyaki bayan da suka kai samame wani gida mallakin Mr. Kabila a Kinshasa. Wani ɗan majalisar dattijai a Amurka ya yi ƙarin haske game da ganawar Kilmar Abrego Garcia, ɗan gudun hijira da aka yi kuskuren ta sakiyarsa zuwa wani gidan gyaran hali a El Salvador. Sanata Chris Van Hollen jam'iyyar Democrat ya ce da alama Mr. Abrego Garcia yana cikin ƙoshin lafiya. A wani taron 'yan jarida ya ce batun ba wai kawai ya shafi 'yancin mutum guda ba ne, har da kowa a Amurka.
I say to the president and the Trump administration,
Sanata Chris ke cewa abin da zan cewa gwamnatin Trump shine idan tana son ta yi wani ikirari kan Mr. Abrego Garcia da MS-13, ta gabatar da su a kotu, ba a shafukan sada zumunta da taron manema labarai ba. Gwamnatin Trump ta sha nana ta cewa Mr. Abrego Garcia ɗan ƙungiyar masu aikata laifi ne, kuma ba za a bari ya koma Amurka ba duk da hukunce-hukuncen kotu kan batun. Labaran duniyar kenan daga nan BBC. To.
Kamar yadda wataƙila wasunku suka ji a cikin labaran duniyar, tsohon shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Joseph Kabila ya koma ƙasar inda ya sauka a birnin Goma da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen M23 bayan shafe kusan wata 18 baya ƙasar. Shugaban Congo na yanzu Felix Tshisekedi ya zargi Mr. Kabila da shirya masa maƙarƙashiya da kuma ɗaukar nauyin 'yan tawayen ƙungiyar ta M23. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Tsohon shugaban na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo Joseph Kabila, wanda aka kawar da shi daga ofis a 2019, yana zaune ne a Afirka ta Kudu tsawon wata 18 baya. A farko-farkon watan nan na Afrilu ne ya ce ya yanke shawarar koma a ƙasar tasa domin ya taimaka a shawo kan rikicin gabashin ƙasar ta Congo. A jiya Juma'a ne dai ya bayyana a birnin Goma, inda rahotanni suka ce ya bi ta Rwanda ne ya shiga, Rwanda da gwamnatin ƙasar ta Congo take zargi da mara baya ga ƙungiyar 'yan tawaye ta M23. Mr. Kabila ya bayyana mujallar John Africa cewa yana tattaunawa da 'yan hamayya da ƙungiyoyin farar hula masu rajin kare haƙƙin ɗan adam akan makomar siyasar ƙasar ta Congo, yayin da yake suka akan irin martanin shugaba Tshisekedi akan yaƙin 'yan tawayen M23. Rikicin na Congo na tsawon shekara 10 ya ta'azzara ne a watan Janairu lokacin da 'yan tawayen M23 suka ƙara ƙaimi har suka ƙwace birnin Goma, sannan birnin Bukavu ma ya faɗa hannunsu a watan Fabrairu. Rikicin ya hallaka sama da mutum 3,000, sannan ya ƙara ta'azzara abin da ake gani ɗaya daga cikin mawuyacin halin da mutane suka shiga a duniya, da ya raba kusan mutum miliyan 7 da muhallinsu.
A gaida Muhammad Annur Muhammad. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, ministan babban birnin tarayya Abuja kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce babbar jam'iyyar hamayya ta ƙasar wato PDP bata shirya wa zaɓen shekara ta 2027 ba, kuma ba ta da ƙwararan matakai da za ta kaɗa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar a zaɓen. Sai dai jam'iyyar ta PDP, wadda ake ganin har yanzu ministan ɗanta ne, ta yi watsi da waɗannan kalamai nasa. Kuma Alhaji Ibrahim Abdullahi, muƙaddashin jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar ta PDP, ya yi ƙarin haske a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
To muna kallon shi da huska biyu. Na ɗaya dai, Wike a wannan ƙarni da muke ɗan jam'iyyar PDP ne, akwai buƙatan ya ansa. In ya ansa shi ɗan jam'iyyar PDP ne na da gaske, to ya yi ƙarya ga shirinmu a zaɓen 2027. Idan kuma shi ba ɗan PDP ba ne, to baya da masaniya akan shirin da muke na zaɓe mai zuwa. Domin mu 'yan jam'iyya, mu 'yan cikin gida, mu ke da abinmu, mu muka san matsalar da ƙasar nan take fuskanta da ita jam'iyyar wacce muke da hurumin mu wakilta in sun yadda sun ba mu goyon baya. Domin muna shiri namijin shiri na yadda za mu ga mun kwaci mulki a hannun 'yan bani na iya ɗin nan domin kawo ma jama'a waraka.
To amma idan aka yi la'akari da rikicin shugabanci da ake fama da shi a cikin jam'iyyar ta PDP, sai a ga waɗannan kalamai na ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike kamar biri ne ya kama da mutum.
Ba ka da jam'iyya guda yanzu da ba ta fuskantar matsala, musamman ma ita jam'iyyar da ke ci mai mulki APC. Haka akwai matsala a jam'iyyar Labour, akwai matsala a jam'iyyar APGA, akwai matsala a jam'iyyar PDP, amma duk waɗannan matsaloli ne waɗanda duk za mu iya magancewa alfarma Annabi da Alkur'ani.
Amma kuma duk da haka gani ake daga nesa sai aga kamar tana cikin tsaka mai wuya ta fuskar haɗin kai da kuma shirye-shiryen tunkarar zaɓen da ke tafi.
Eh, wannan gaskiya ne, mutum ba zai karya ba da cewa babu barazana na haɗin kan cikin gida, amma waɗannan haɗin kan ma sun samu gindin zama ne daga irin mutane irin wannan tsohon gwamnan Rivers kuma ministan babban birnin tarayya. Domin abubuwan da suke yi a baya bayan nan ya nuna tsakani da Allah duk uzurin da muka yi musu a baya kuma mun musu na cewa suna da manufa na alheri ga jam'iyya. A kila lokacin ba mu fahimta ba ne, amma yanzu ya fito ƙarara ya bayyana cewa jam'iyyar nan yana muradin mutuwarta, kuma ba zai iya ba a matsayinsa na ministan birnin tarayya, babu wanda zai iya a ƙasar nan. Amma yi shugaban ƙasar da ba a yi wanda ya yi mulkin ƙasar nan wa'adin da ya yi ba, ya yi shekaru 3 a soja, ya yi shekaru 8 a farar hula. Olusegun Obasanjo ya yage tiketin na membership ɗin shi na PDP, amma daga baya sai gashi ya dawo ba a yi shekaru 4 ba yana goyon bayan PDP 2019 ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakinsa Atiku Abubakar. Saboda haka a yi ta gaba a yi ta baya, ba mu zuwa ko ina, mu ba mu damu da abin da ake yi ba, muna nan muna jira, kuma ba a gane maci tuwo sai in miya ya ƙare.
To duk da yake akan ce ba a nuna wa kurciya baka, wane shiri kuke dan ganin cewar kun ba mara kunya dangane da irin waɗannan kalamai da ake yi?
Eh, abin da muke ɗaya daga cikin su duk ba mu Na gaba ɗaya shine mu dawo yanzu mu kirawo 'ya'yan jam'iyyar nan, mu haɗa kanta, mu ba su hankuri waɗanda ke ganin ma an musu kurakurai dalilin gudanarwa ko ni abu da ya kamata a yi ba a yi ba, su yi haƙuri su dawo su fahimci, domin akwai mutane da dama a Najeriya kuma su ne masu rinjaye waɗanda ke biye da jam'iyyar PDP, masu shawon lalurar PDP. Saboda haka mu ba su hankuri mu ga sun dawo, amma kafin lokacin za ka ga shugabanninmu, gwamnoninmu 12 suna hubbasa na ganin cewa an daidaita sahu. Kwamitin amintattu su ma suna yi. Mu kwamitin zartarwa ma mu ma muna nan muna namu, da ainihin duk wasu masu faɗa a ji, har da ƙungiyar tsohin ministoci na PDP wanda tsohon ministan musamman na ƙasa yake gudanarwa, Kabiru Tanimu Turaki. Duk ana nan yanzu ana tattaunawa na ganin cewa a yi haƙuri tun da yanzu an fahimci menene matsalolin kuma su waye matsalolin, a daidaita sahu, a ga yadda za a fitar da sabon jadawali, a yi sabon zubi, amma jam'iyyar mu tana nan daren dandan.
Alhaji Ibrahim Abdullahi, makaddashin jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar PDP a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda masana ilimi a ƙasar ke nuna damuwar su kan yadda ake samun karuwar satar jarrabawa, wanda suke ganin yana zama kuma baya a fannin ilimi. A ƙarshen wannan makon ne dai hukumar shirya jarrabawar kammala sakandare ta Afirka ta Yamma, WAEC reshen Najeriya, ta soke lasisin wasu makarantu 574 bayan ta same su da laifin makudin jarabawa. Ga rahotar Aisha Aliyu Jafar.
A yayin wani taron manema labarai a babban ofishin hukumar, shugaban hukumar jarabawa ta WAEC a Najeriya, Dr. Amos Dangut, ya ce tuni suka miƙa sunayen makarantun da aka kama da laifin satar jarabawa ga gwamnatin ƙasar. Masana ilimi a ƙasar dai na ganin cewa wannan matsala tana da girma sosai, wanda kuma a cewar su yake ƙara durƙusar da fannin ilimi. Dr. Aliyu Tilde masani ne a fannin ilimi kuma tsohon kwamishinan ilimi na jihar Bauchi.
Dama hukumar jarabawan ta saba tsaida lasisin makarantun da ta samu da sata jarabawa mai muni. Don sata jarabawa ana yin ta a akasarin makarantu, inda ba a satar nan walau na gwamnati walau na private kalilan ne a nan dai Najeriya kam.
Shin ko yana ganin wannan mataki na soke lasisin jarabawa a makarantu zai daƙile satar jarabawa a ƙasar? Ga abin da Dr. Tilde ke cewa.
Ba zai daƙile ba. Illa dai iyaka waɗannan yaran idan suka kai aji na shida, SS3, dole a sama musu wata makaranta mafi kusa inda za su yi jaraba, amma kam tabbas za a ci gaba da sata jarabawa a Najeriya.
Hukumar jarabawar ta WAEC ta ce a wannan shekara ne ɗalibai za su soma rubuta jarabawa da na'urar kwamfuta. A cewar Dr. Tilde, wannan ne kawai mafita ga wannan matsala.
Kamar yadda WAEC ɗin suka nuna, za su fara yi a jarabawan Nuwamba, Disamba. Za su fara rubuta jarabawa nan ta hanyar kwamfuta kamar yadda ake yi a JAMB. Ina ga wannan ita ce kaɗai mafita. Su yi wannan da su da NECO duka, don sai su biyu ɗin sun haɗa kansu sun yi. To idan suka yi a Nuwamba, Disamba ya yiwu, to May, June wanda shine na amatanin da makarantu, to su ma sai a dawo da jarrabawan nan irin na kwamfuta kamar yadda ake yi a JAMB.
A ranar 24 ga watan Afrilun 2025 ne ɗaliban makarantun sakandare a faɗin ƙasar za su soma jarrabawar ta WAEC. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar yanzu ƙarfe 8 saura minti 17. Kuna sauraron shirin hantsi ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. To babban labarinmu a shafin intanet bbchausa.com na cewa me yasa batun goyon bayan Tinubu ke raba kan makusantan Buhari? Yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.
Masu sauraro, Habiba Adamu ke muku sallama a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na yau shine na farko a jerin shirye-shirye da za mu ɗauki wasu 'yan makonni muna kawo muku akan matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a tsakanin yara wanda ake cewa tamowa. A Najeriya, ƙasar da tafi kowace.
Yawan al'umma a nahiyar Afirka, yaro ɗaya cikin kowane uku ne ke fama da matsanancin yanayin rashin abinci, wato kimanin yara miliyan 11 kenan na ƙasar. Rabin waɗannan yara, wato kashi 50 cikin 100 ne ke kuma fuskantar matsanancin ƙarancin abinci mai gina jiki, lamarin da ke iya kaiwa ga salwantar rayuka. Waɗannan alƙaluma na ƙunshe ne a cikin wani rahoto na asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, da aka fitar a watan Yunin shekarar 2024. Abokiyar aiki na Umaima Sani Abdulmumin na ɗauke da ƙarin bayani.
A karon farko, rahoton mai taken rashin samun abubuwan gina jiki a farkon shekarun ƙuruciya ya yi bayani kan makasudin rashin samun abubuwa masu gina jikin da tasirin hakan akan ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 5 a duniya da kuma al'umma mafi rauni a ƙasashe kusan 100 na duniya. Asusun ya ƙara da cewa yara miliyan 181 'yan ƙasa da shekara 5 ne ke fuskantar matsanancin ƙarancin abinci a faɗin duniya. Kuma Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe 20 da ke da kashi 2 bisa uku, wato kashi 65 cikin 100 na yara miliyan 181 da ke fama da rashin abinci matuƙa a duniya. Haka kuma yara huɗu cikin biyar masu fuskantar wannan matsalar ana ba su ruwan nono ne kawai ko madara da wani nau'in abinci mai ƙara ƙarfi da aka fi ci kamar masara, shinkafa ko alkama da sauransu. Yayin da ƙasa da kashi 10 na waɗannan yara ne ake ba su kayan marmari da ganyayyaki. Inda ƙasa da kashi 5 ɗinsu ne ake baiwa abinci mai gina jiki kamar ƙwai, kifi, kaza ko nama. Asusun na UNICEF ya ambato wani rahoto na gwamnati da ƙawayenta wanda aka fitar a baya-bayan nan da ya bayyana cewa kusan mutane miliyan 32 ne suka fuskanci ƙarancin abinci a jihohi 26 na ƙasar a tsakanin watan Yuni zuwa Agusta na shekarar 2024. UNICEF ya bayyana cewa a Najeriya da kuma a duniya, abubuwa da dama ne suka sanya ƙananan yara ke fuskantar matsanancin ƙarancin abinci, waɗanda suka hada da tsarin samar da abinci da ya gaza wurin samar wa yara abinci mai gina jiki, mai kyau da kuma ba su wasu zaɓin. Wasu ƙarin dalilan su ne iyalai ba sa iya sayan abinci masu ɗauke da sinadaran da ke gina jiki, yayin da iyaye ba sa iya sauya yadda suke ba da abinci zuwa mai inganci kuma su ɗore da hakan. Sannan ire-iren abincin masu sauƙi da masu illa ga lafiya da ake sarrafawa a masana'antu da abubuwan sha masu zaƙi matuƙa ana tallata su ba sassautawa ga iyalai da iyaye, lamarin da ya sa suka zama wata hanyar ciyar da yara da ta zama jiki. Rahoton ya kuma nuna cewa matsalan yaran da ke fuskantar matsananciyar yunwa ta fi yawa a tsakanin iyalai matalauta a Najeriya, wanda ya kai kashi 44 cikin 100 idan aka kwatanta da yaran da suka fito daga iyalai masu kuɗi, waɗanda suka kai kashi 17 cikin 100. Sai dai rahoton ya ce sannu a hankali ƙasar na rage wannan matsalar daga kashi 45 cikin 100 a shekara ta 2012 zuwa kashi 32 cikin 100 a shekara ta 2022, amma duk da haka da sauran rana a kaba.
To jihar Katsina ta kasance ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da ke fuskantar matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a tsakanin yara 'yan ƙasar shekara 5. Kuma shirin Lafiya Zinariya ya kai ziyara jihar, ga abin da na tattaro a can.
A nan ina ƙauyen 'yan ɗaki da ke gabashin jihar Katsina. Kuma ina wani gida domin yin magana da matar gidan. Malama, me sunanki?
Sunana Maryam Murtala Sani.
'Ya'yanki na yanzu?
Guda biyu.
Kamar me yake damun su?
Gaskiya suna ɗauke da cutar nan ta matsalar tamowa, tunda kowace ba wadda ban an san mata ba, har wannan ma ina an san mata. Madara Plumpy ta kwamsu.
Kamar ya aka kika gane suna da tamowa?
To zuwa na na farko, goyon farko na kai ta lokacin kafin a buɗe 'yan ɗaki na je kai ta. Da na je kai ta an so mata magani, da aka auna sai aka ce tana ɗauke da cutar tamowa. Sai suka bata madarar kwamso, suka ce in dinga zuwa ina an san masa duk sati ina zuwa, suna bata kwara 14. Duk kullum kwara biyu biyu ake bata su uku a rana.
Kamar ita yanzu wannan yarinyar shekarar ta nawa yanzu?
Ita yanzu shekarar ta 3. Tunda yanzu ma ta yi ƙiba lahiya lau, ba a cewa ma ta taɓa shan madarar kwamso.
To ita kuma ta biyun batun yaushe take fama da tamowa?
Fara an san mata zani kai tsawon wata 2 kenan.
To da kika je asibitin sun miki bayanin cewa ko ga abin da ya kawo tamowa?
I, sun ce akwai matsalar yunwa da wadataccen nono, in babu shi yana kawo matsalar tamuwa.
Shin sun baki wasu shawarwari garin na farko kin yi ta dinga karɓar magani, sannan ga na biyu kuma?
I, sun ce ga irin abinciccikan da za ni bata su ne za su kawar da wannan yunwai.
To kina batan ko yaya?
I, ina bata.
Kamar wani abinci ke bata ko kike ci ke saboda ta samu ruwan nono?
Ita ina bata kuli da madarai, kuma sai kwakko in sanya mata garin kuli in daka in bata. Yana ni kuma ina cin abinci haka special duk wanda na samu ina ci.
In kika bata koko da kuli, shi kenan abin da ke bata tun safe har yamma?
I, da nonon ta ba abin da nake bata, amma abinci haka in ta samu ba kamar tuwo tana so lahiya lauce ta ci.
Ana samun tuwon ko ana ci?
I.
Yanzu tana samun ruwan nonon?
I, lahiya lau tana samu.
Shekarar ta ɗaya kika ce?
Shekarar ta ɗaya.
Kun taɓa kwanciya a asibiti saboda tamuwa?
A'a, ban taɓa kwanci ba.
Kaman tsawon wani lokaci ne yanzu ake dinga karɓar mata maganin tamuwa yanzu?
To yanzu da kin ga ni da ina an san mata kuma an sallame ta, kuma ni ban ma ƙara koma, amma da alamu jikinta ni dai gani ke har yanzu, amma ina ba ta kulli.
So kamar akwai abin da ya taɓa ɗaga miki hankali wannan goyon da kika yi ko na wancan game da tamuwa?
To me zai ɗaga mana hankali tunda an samu magani? Ai in ba magani shi ke ƙarin ɗaga mutum hankali, tunda kuma da magani babu da.
Sun daga kuka ne da yawan damuwa da kafin ki kai su asibitin a ce miki suna tamuwa?
Tabbas, da ko da yaushe zaki ga rashin lahiya ta yau daban ta gobe daban iri-iri, amma ina kai ta aka ɗauke ta na bata duk cutar da ke ga cikin cikin ta ta zawaye ta tas, sannan kuma sai ta dinga kashin ta normal da tauri nai, kuma sai ta dinga sa ta ƙiba. Yanzu ma ne da aka duba an so mata shi ne nake dan ganin na ɗan rena lahiyarta.
Akwai yiwuwar ki ƙara koma kenan?
To da sun ce in aka sallama mutum sai sun ɗauki tsawon lokaci sannan ka koma wai.
Kamar yaushe yake ɗauka kamar asalin mutum?
Sa suke tsawon wata 3 zuwa 4 sannan ka koma, ni kuma da sallama ta sati 3 kenan.
Tsawon wani lokaci kika ɗauka tana karɓar maganin?
In na kai tsawon sati 11.
A nan ina asibitin 'yan ɗaki da ke jihar Katsina, inda suke kula da yara masu fama da cutar tamowa. Ga ma'aikatan lafiya da takardu da kwamfutocin tafi gida gidanka suna ta aiki na shigar da bayanai. Ina iya ganin gadajen yara ƙanana haka a gefen ɗakin, a tsakar ɗakin kuma an baje tabarmi manya. Ga wasu mata nan a zaune da ƙananan yara. Ganin tare da ɗaya daga cikin iyaye mata da ke wannan wuri, wannan asibiti. Malama, sun sunanki?
Karima.
Me kika zo yi a nan?
Yaro na kawo.
Kaman me ke damun shi?
Lokacin nan ya yi zawo haka mai abin ga atini atini da masassara ita ke damun shi.
Me kuke zo yi a nan?
An san madara saboda ragewa da yi. Jikin shi ya yi yaushi, yana buƙatar taimakon abin ga madara.
Su ma'aikatan asibiti ne suka ce miki yana buƙatar taimakon madara, ko kuka ke kike ganin ya dace a bashi madara kika zo nan?
A asure ai sai an kawo shi an mashi awo sannan kin gani a ɗauke shi. Idan da bai da ita da ba a ɗauka shi. To sai da aka kawo shi aka auna shi aka tabbatar da yana da ita, shi yasa aka ɗauke shi aka ba shi.
Kamar wannan ne zuwan ki na farko?
A wannan an sa ta huɗu ce zani.
To ya kike ganin jikin nashi?
Alhamdulillah, jikin shi ganin ya fara samun sauƙi.
Shi kaɗai ne yaron ki da ke fama da tamuwa ko akwai wasu?
Akwai yayan shi yayi, shi ma an ba shi ya warware yanzu lahiya lau. Sai shi kuma wannan Allah ya kawo mashi wannan lalura ta atini aka kawo shi.
Malama, ke kuma ya naki sunan?
Ni sunana Hauwa'u. Diyata na kawo madara.
Kaman watan ta nawa ko shekarar ta nawa?
Shekarar ta guda.
Kamar me ke damunta kika zo karɓar madara a nan?
Lokacin nan ta yi zawon garoji tana amai da masassara. Sai ta rame, to na kawo ta na suka ɗauke ta.
Yaushe kuke zuwa karɓar madara a nan?
Duk Litinin.
To idan an baku ya kuke ita?
Ba su muke suna sha.
Amma akwai zargin da ake cewa wasu iyaye sukan karɓo yara su zo su karɓi madara kuma aje a sayar da ita ma.
To ai irin wa'innan yaran da ba a ma madara sun hita da ba. In dai kana ba yaron ka madara ai zai canza. Kuma za su gani su malaman su kansu sun auna yaron ka za su ga yana ci gaba.
To yanzu ya jikin taki yarinyar?
Gaskiya alhamdulillah ta samu sauƙi sosai ma.
Kamar ita kaɗai ce rake da ta fama da tamuwa ko kuwa an kin taɓa samun wani?
To na taɓa samun yayan da sannan ma dai madarar ba ta yi wa ban kawo shi ba shi. Ban kawo shi ba, ita dai ce ta farkon zuwa ta na. Amma ma'awu yanzu za a ba mu.
To a nan ga ɗaya daga cikin ma'aikatar jinya da ke kula da wannan ɓangare na karɓar magungunan tamowa don taimakawa yara masu fama da ciwon tamowa. Wanne mataki kuke bi tantance cutar tamowa sannan kuma tare da ba su magani?
To idan mata suka zo, da yake muna da waiting area inda suke zuwa su zauna baki ɗaya. To a nan wurin idan suka zo, malaman mu za su je can wurin, muna amfani da abin aunawa dan za a auna su in sabbi ne ana duba wanda ke ciki sai a ɗauko su. Muna da sabbi, muna da tsahi, duk can wurin muke aje su. Sai a ɗauko in sabbi ne da tsaffin sai a kawo su na wurin screening area, wurin anthropometric inda ake auna auna, a yi masu awon tsawo, awon nauyi da awon damtsa. Idan aka yi masu daga can wurin kuma in sabbi ne za a cike masu kati sai a kawo mana nan wurin consultation area. To nan wurin kuma za mu yi masu vitals da komai da komai, za mu tambaye su abin da ke damun su. Idan akwai buƙatar yin awon jini za mu ba da a taya a maida a awon jini sai a maido mana sai mu yi. To daga nan wurin idan sabbi ne za mu tura su wurin registration inda ake rubuta number, za su je za a ba su number sai su je wurin inda ake ba da kwamusan su je su ansa da magungunan sai su tafi gida.
Kamar a kullum kuna ganin marasa lafiya nawa akalla?
To ya danganta daga yanayin rana, kamar dai yanzu kin ga ranar Litinin muna ganin har su kai 300 ma, har 400 ma mun gani. To dai yanzu dai duk mun dan samu patient din sun dan isa discharge aka an sallame su. Ranar Talata za mu iya ganin kamar 200 haka zuwa 100 da wani abu, Laraba ma haka, Alhamis ma duk muna samun, ya danganta da yanayin ranakun da muke aikin.
Watan kusan kullum kenan a ranakun mako daga Litinin zuwa Juma'a kuke ganin mutane?
Amma Litinin muna gani, muna sabuwar ɗauka mu ga tsohuwa haka, Talata ma, Laraba ma, Alhamis, Juma'a kawai waɗanda ba su zo ba ne ba, kamar sun ba su samu zuwa ranar da suke ansa ba, su ne suke dawowa ranar Juma'a, ko kuma waɗanda ke suna buƙatar taimakon gaggawa wanda za a yi masa sabuwar ɗauka, to su ne sai mu gansu ranar Juma'a.
To kamar ya girman matsalar take musamman a nan 'yan ɗaki?
Kamar dai kamar masu kumburi, kin ga kumburi kamar taimakon suna buƙatar taimakon gaggawa ka abin ya sama. To shi yasa duk mai kumburi za mu iya gani, ko kuma mai irin akwai sign of kamar dehydration ko severe malaria, irin sign of wani difficulties, sai mu ɗauke su ranar Juma'a, sai mu hiɗe musu ranar da suke ansa 'yan garin sai su ci gaba da zuwa suna ansa.
To duka duka abin da ya sawaka kenan a cikin shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Sai mun haɗu a mako mai zuwa inda cikin yardar Allah za mu zo muku da cikakken bayani daga bakin likita kan matsalar tamowa. Amma kafin sannan za ku iya zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com don sake jin shirin na yau da ma waɗanda muka yi a baya. A madadin abokiyar aiki na Umaima Sani Abdulmumin, ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC ke fatan ku kasance cikin ƙoshin lafiya.
To madalla, idan mai sauraro ya je shafinmu na intanet bbchausa.com akwai labarai daban-daban da muka wallafa. Daga ciki akwai labarin wasanni, Fulham tana son Chukwueze, Man United da Liverpool na gogayya kan Semenyo. Akwai yiwuwar wasu halittu na rayuwa a wata duniya, za ku iya zuwa ku karanta domin ku san wace duniyar ce. Sannan mai ayyana gwamnatin 'yan adawa da RSF ta yi a Sudan ke nufi. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Muhammad Annur Muhammad da ya tsara shi, sai Ahmad Wakil da ya haɗa mana sauti, Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mini lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.